Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Hare-haren Isra'ila sun kashe mutane 71 kudancin zirin Gaza da aka buƙaci Falasɗinawa su koma can a matsayin tudun mun tsira daga hare-haren. Gwamnatin Najeriya ta gabatar da naira tiriliyon 26 gaban majalisa a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2024. Hukumomi a ƙasar Gini na tsare da 'yan jarida 12 sakamakon shiga wata zanga-zanga. Ga labaran bi da bi, Isra'ila ta kai sabbin hare-hare ta sama a kudancin zirin Gaza, inda Falasɗinawa ke ɗauke wato ke ɗauke a matsayin tudun mun tsira bayan tserewa daga arewacin yankin. Ya zuwa yanzu dai alƙaluman jami'an lafiya sun nuna cewar adadin fararen hular da suka mutu a hare-haren na daren jiya ya kai mutane 71, akasarinsu kuma mata da ƙananan yara. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce Isra'ila ta ƙaddamar da jerin farmakin ne a garuruwan Khan Yunis da Rafa da ya iyaka da Masar, inda ake fatan daga nan za a bayar da damar fara shigar da kayan agaji zuwa ga Falasɗinawan da suka tagayyara. A wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce hare-hare sama da 200 ta kai kan ƙungiyar Hamas cikin daren da ya gabata a duk faɗin zirin Gaza. A can Isra'ila kuwa, gwamnatin ƙasar ta ce kimanin mutane 500,000 ne aka kwashe daga mahallansu zuwa wasu yankunan cikin kwanaki 10 da suka gabata, bayan farmakin bazata mafi muni da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. A wani labarin kuma, kudirin da Rasha ta gabatarwa kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya kan neman kiran a tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas ya gaza samun ƙuri'u 9 daga cikin 15 da yake buƙata kafin amincewa da shi. Amurka ce dai ta jagoranci yin fatali da ƙudirin a bisa hujjar cewa ya baiwa Hamas kariya ta hanyar ƙin ambaton farmakin da ta kai wa Isra'ila.
Wani babban janar ɗin Amurka da ke sa ido kan sojojin ƙasar a yankin Gabas ta Tsakiya ya isa Isra'ila a wata ziyarar bazata domin tsara wa Isra'ilan dabarun yadda za su tunkari Hamas. Janar Michael Erik Kurilla, shugaban rundunar Amurka ta tsakiya, ya ce ziyararsa na da nufin tabbatar da cewa lallai Isra'ila ta tanadi abin da ya kamata domin kare kanta, ta yadda ba sai ƙawayen Falasɗinu sun shiga yaƙin ba. A wani mataki na nuna ƙarfin soji da goyon baya ga Isra'ila, tuni Amurka ta tura ƙaton jirgin yaƙi zuwa gabashin tekun Mediterranean, yayin da na biyu ke kan hanya domin isa yankin. Kakakin ƙungiyar Hamas Alkasim Brigade Abu Ubaida ya ce ƙungiyar ta yi garkuwa da mutane tsakanin 200 zuwa 250. Sai dai Alkasim ya ce suna tsare da mutane 200 ne, yayin da sauran ke wasu ɓangarori daban-daban kuma suna kula da su kamar yadda tanadin addinin Islama ya buƙaci a yi. To sai dai suna ba da tabbacin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ta sama a yankin zirin Gaza ya kai ga kashe mutane 22 da suke garkuwa da su. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tsunduma yankin Gabas ta Tsakiya gadan-gadan a ƙoƙarinsa na samo maslaha a rikicin da ya ɓarke a yankin Gaza tsakanin Isra'ila da Falastinu, inda ya tattauna da manyan masu faɗa a jiya yankin biyar, ciki har da Iran da kuma manyan ƙasashen Larabawa. Rasha, wacce ke da alaka da Iran da Hamas da kuma manyan ƙasashen Larabawa da Falastinu da kuma Isra'ilan da kanta, ta sha nanata cewa Amurka da ƙasashen yamma sun yi watsi da buƙatar kafa ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta wajen la'akari da iyakoki kamar yadda yake a taswirar shekarar 1967. Kuna sauraron labaran ne daga sashin Hausa na Radio France International. Majalisar Zartarwar Najeriya ta gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2024 da ke tafe, wanda zai zarta naira tiriliyan 26. A lokacin da yake sanar da hakan, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasar, Sanata Atiku Bagudu, ya ce ya tsara wannan kasafi ne akan dala 74 kan kowace lita ɗaya ta ɗanyen man fetur. Ga dai ƙarin bayani da Mr. Bagudu ya yi.
To yau majalisa a zartarwa ta tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Ahmed Bola Tinubu ta duba wannan tsari wanda za a kai ma majalisu na ƙasa, wato na tare na dattijai da ta tarayya. Sha Allahu shekara mai zuwa, cewa in Allah ya samu kai nasara ga abin da muke so, za a yi kasafin kuɗi triliyon 26.
Da biliyan 10. Mun sa lissafi na cewa gangan mai za ta kama wajen dala a mishi, wato kusan dai dala 74, haƙon mai zuwa gangan mai wajen miliyan 1,780,000. Kuma muna sa farashi insha Allah na kayayyaki zai fara saukowa saboda matakan nan da ake ɗauka, amfanin su zai fara zuwa nan kaɗan.
Sanata Atiku Bagudu, ministan kasafin kuɗin Najeriya. To, hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya kai wani mataki da ƙasar bata taɓa gani ba cikin shekaru 20 a watan Satumba, inda ya kai kashi 26.72 cikin 100 a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da tsadar rayuwa. Alƙaluman hukumar ƙididdiga ta Najeriya sun nuna cewa karo na tara kenan ake samun hauhawar farashi a ƙasar mafi girman tattalin arziki a Afirka. A watan Agustan da ya gabata dai hauhawar farashin ya ƙaru ne da kashi 25.8 cikin 100. Sakamakon ƙarancin kuɗi da ya samo asali saboda takunkumu da aka laftawa ƙasar sanadiyar kifar da gwamnatin demokradiyya, sojoji da ke mulki a Nijar sun sanar da wani haraji na musamman akan kowace litar man fetur, kiran waya da kuma tikitin sufuri. Kudade da za a yi amfani da su domin tafiyar da ayyukan raya ƙasa. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumomin sojin jamhuriyar Nijar a wannan lokaci da ƙasar ke fama da ƙarancin kuɗi sun gabatar da wani ƙarin kuɗin waya, hatta ɓangaren man fetur da ƙasar ke da shi bai tsira ba. Tun bayan juyin mulki da ya gaba da mulkin Bazoum Muhammad, gabaki ɗaya amannan ƙasar ta Nijar, musamman manyan ƙasashe da ke dafa mata a fannoni da dama, sun janye tare da rufe gabaki ɗaya bakin aljifinsu. Larwana Arji, mazaunin garin Madarin a jamhuriyar ta Nijar, yana mai yabawa da wannan mataki na sojoji da cewa ya zama wajibi duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasar ta Nijar ya yi amina da wannan buƙata daga sojoji.
Sai in ce wannan abu ne mai kyau saboda ciwon ɗan Nijar na ɗan Nijar ne. Duk abin da ya shahe mu ya shahe mu gaba ɗaya. Kenan dole in dai kai ɗan Nijar ne, to dole ka ba da taka gudunmuwa. Ka ba da taka gudunmuwa ga jini ne, ga kuɗi ne, duk abin da Allah ya hore maka kana son kai ma ka ba da taka gudunmuwa.
Sai dai a garin Madawa da dama daga cikin 'yan ƙasar daga baki ɗaya harkokinsu suka tsaya cik 'yan watanni biyo bayan wannan juyin mulki sun bayyana mamakinsu da ainihi damuwa 'yan lokuta da samun labarin cewa hukumin soji sun buƙaci 'yan ƙasar su kawo tasu gudunmuwa. Ga ra'ayin wani mazaunin garin na Madawa a ƙasar ta Nijar.
Duniya ta san dai gwamnati shi na ga biyan talaka. To amma shi cani wai eh talaka suna da biya ne. Shin wai mulkin ga in baka iya shi ba, wai shin dole na sai ka yi tara ma? Shin talaka baka ganin tausan talaka?
Duk da wannan korafi ko tsokaci dangane da wannan mataki daga hukumin soja na ƙasar ta Nijar, ya zama wajibi a samar da kuɗaɗe cikin gaugawa.
Jami'an tsaro a ƙasar Gini sun kama 'yan jarida 12 waɗanda ke zanga-zanga a kan ƙasa Landan a ayyukansu da gwamnati ke yi. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labaran.
Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar ce ta yi kira ga 'ya'yanta su fito zanga-zanga a babban birnin ƙasar Conakry don neman mahukuntan ƙasar labarai na Guinée Matin mai wallafa labarai ta kafar intanet. Tun a watan Agusta ne aka takaita inda za a iya samun wannan shafi na Guinée Matin, inda masu amfani da manhajar VPN ne kawai suke iya samun sa. Wani jami'in ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar, Abdurrahman Diallo, ya ce sun fara gangamin ne a shataletalen da ke kusa da tashar jiragen ruwan birnin Conakry. Amma sai haɗin gwiwar 'yan sanda da jandarmomi suka watsa musu barkonon tsohuwa, inda har wani ɗan jarida ya ji rauni. Babban sakatare na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar na daga cikin waɗanda aka kama a yayin wannan zanga-zanga, kuma har an gurfanar da su gaban kotu inda ake tuhumar su da shiga taron da aka shirya ba bisa ka'ida ba. A wata sanarwar haɗin gwiwa, wasu ƙungiyoyin 'yan jarida huɗu sun yi Allah wadai da dirar mikiya da aka yi wa 'yan jarida, kana saka buƙaci sakin waɗanda aka kama nan take ba tare da gindaye sharuɗa ba.
Idan muka sake komawa kan rikici a tsakanin Falastinu da Isra'ila, yayin da aka shiga kwanaki na 10 da fara wannan yaƙi da ƙungiyar Hamas ta Falastinu, tashar talabijin ta France 14 ko kuwa 24 ta tattauna da tsohon firaministan Isra'ila Ehud Barak, wanda ya ce mutanen ƙasar sun dawo daga rakiyar Firaminista Benjamin Netanyahu dangane da mummunan harin da mayaƙan Hamas ɗin suka kai musu, yayin da ya ce Isra'ila ba da wato ba ta makamar da ya wuce ba ta da makamar da ya wuce kenan.
Ta ƙaddamar da mummunan hare-hare ko kuwa hari a Gaza domin murƙushe mayaƙan na Hamas baki ɗaya. Ga kaɗan daga cikin tattaunawar da tsohon Firaministan Barak ɗin ya yi da France 24.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce kuskure ne babba Isra'ila ta mamaye Gaza. Shin ka amince da wannan matsayi?
I'm not sure that that's exactly what he had said.
Bana jin wannan shine daidai abin da shugaban ya faɗa. Muna matuƙar godiya da irin goyon bayan da muke samu daga shugaba Biden da kuma taimakon da yake bayarwa na makamai da wasu kayan yaƙin da muke buƙata domin fafata yaƙin da kuma tura jirgin ruwa da ke ɗauke da jiragen yaƙi guda biyu da suke gabashin Mediterranean. Amurka babbar ƙawa ce, amma ba ma buƙatar wata shawara daga wurinta dangane da yaƙin da za mu kaddamar. Sakamakon ƙazamin harin da aka kai ranar Asabar ta gabata, wanda ya laƙume rayukan 'yan ƙasar Isra'ila sama da 1,500, akasarinsu waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ba mu da wata hanyar da ta wuce murkushe ƙarfin sojin ƙungiyar Hamas da kuma mayar da yankin a ƙarƙashin mulkin hukumar Falastinu. Ba na jin shugaba Biden na adawa da haka.
And I don't think that President Biden is against it.
Kayi ministan tsaro lokacin Isra'ila sau biyu tana ƙaddamar da yaƙi a kan Gaza. Wace shawara za ka bayar? Tura sojoji ta ƙasa ko mamaye Gaza?
Look, basically we would all be happy if the
Dukkanmu za mu yi murna idan wannan yunkuri na murkushe ƙarfin sojin Hamas zai yi nasara ta sama, amma ba zai yiwu ba. Kana buƙatar sojoji a ƙasa, kana buƙatar sojoji su tsaya a can na makonni ko watanni domin tabbatar da cewa babu wani ƙarfin soji da ya rage a yankin. Saboda haka za a samu harin sojin ƙasa, amma kuma akwai ƙalubale da dama da ke tattare da aikin. Na farko shine mutanen da aka yi garkuwa da su, akwai kusan 200. Batu na biyu shine wa za a miƙa wa Gaza bayan an karɓe shi daga Hamas. Za mu miƙa wa ƙawancen sojojin ƙasashen Larabawa a ƙarƙashin jagorancin Masar da Morocco da Iraki da sojojin Bahrain. Za su riƙe shi na gajeren lokaci kafin miƙa wa shugabannin Falastinawa kamar yadda yarjejeniyar duniya ta tanada na jagoranci da kuma mallakar yankin Gaza.
He is the formal kind of householder of the Gaza Strip.
Kana maganan kisar gillar da aka yi. Yanzu haka adadin fararen hulan da suka mutu na karuwa. A Gaza yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya na adawa da shirin mamaya, amma kuma Isra'ila ta shirya ɗaukan fansa, ciki har da katsa ruwan sha da wutar lantarki.
We have a problem, the need to act by the international law.
Muna da damuwa sosai na buƙatar amfani da tanade-tanaden da dokokin duniya suka shimfiɗa wadda ke mana tarnaki. Misali, ya zama wajibi mu yi wa jama'ar yankin gargaɗi fice daga yankin domin nan ne za mu kai hari cewa.
Akwai maganganu da yawa akan gazawa wajen tattara bayanan sirri da kuma gazawa wajen kare 'yan ƙasar Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Hamas ta kai hari a wurare 22 sai da aka samu sa'o'i kafin sojoji su kai ɗauki. Wannan ba gazawa ba ce?
For sure, the greatest failure in the history of the state of Israel.
Tabbas wata gagarumar gazawa ce wadda ba a taɓa ganinta a ƙasar Isra'ila ba. Lura da irin ta'adin da aka mana na rasa rayuka da garkuwa da mutane da kuma abubuwan da ba mu taɓa gani ba tun bayan mamayar Nazi a Turai a ƙarnin da ya gabata. Mun gaza wajen kai ɗauki, mun gaza a kowane ɓangare har zuwa matakin koli na shugabannin siyasa wajen ɗaukar matakin ƙasa na kare jama'arta.
Fassarar kalamun Ehud Barak, tsohon Firaministan Isra'ila.
Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta ce za ta ciyo bashin dala biliyan 1 da miliyan 500 domin cike giɓin kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2024 da ke tafe. Wannan yunkuri na shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi hannun riga da alkawarin da ya yi kwanaki kaɗan bayan da ya karɓi ragamar mulki, inda yake cewa shi kam ba zai riƙa ciyo bashi don gudanar da ayyuka kamar dai yadda gwamnatin da ta gabace shi ta riƙa yi ba. Me za ku ce game da kamun ludayin shugaba Tinubu, wanda tun a watannin farko na mulkinsa yake ƙoƙarin ciyo bashi domin tafiyar da ƙasa? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko ta shafinmu na Facebook.
To madalla, sai mun ji ku. Bari mu je ga shirinmu na
Shirin zai duba shirin muhimmancin ilimi kan na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kwamfuta ga ɗaliban da ke shirin shiga jami'a a jamhuriyar Nijar, waɗanda ƙungiyoyi masu zaman kansu suka fara bijiro da shi domin ƙarfafa wa ɗalibai gwiwa kan ilimin fasaha. Kamar yadda masu faɗi ke cewa, wanda bai iya kwamfuta.